Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji ƙungiyar Kwankwasiyya ta buƙaci ɗan majalisar tarayyar Dala Ali Sani Madakin Gini da ya gaggauta aje makaminsa a majalisar wakilai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙungiyar Kwankwasiyya ta buƙaci ɗan majalisar tarayya na Dala, Honorable Ali Sani Madakin Gini, da ya gaggauta sauka daga makaminsa na mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai bisa zargin barin tabiyar da ta taimaka masa wajen samun nasarar zaɓe. Arewa Update ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya, Comrade Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya aika mata. Sanarwar ta ce Madaki ya samu goyon bayan tafiyar Kwankwasiyya a zaɓensa, amma daga baya ya nesanta kansa daga ƙungiyar, wadda ita ce ginshikin jam'iyyar a jihar Kano. Ƙungiyar ta ce kasancewar makamin na mataimakin shugaban marasa jinjaye an baiwa jam'iyyar NNPP ne ta hanyar yarjejeniyar shugabanci, ya dace wadda yake riƙe da shi ya kasance mai biyayya ga tafiyar Kwankwasiyya domin kare mutuncin jam'iyyar a majalisar. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda biyu da babban lauya na jihar, wadda za su kasance cikin majalisar zantarwa ta jihar. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Juma'a a Kano. Sabbin kwamishinonin da aka rantsar sun haɗa da Abdulkarim Maude San a matsayin kwamishinan shari'a da kuma babban Attorney General, da kuma Profesa Aliyu Isa a matsayin kwamishinan harkokin kiwo. Hakan kuma an rantsar da Salisu Tahir a matsayin babban lauya na jihar kuma babban sakatare na ma'aikatar shari'a. An gudanar da bikin rantsuwar ne yayin buɗe taron majalisar zantarwa na jihar Kano na 32 da aka gudanar a fadar gwamnati da ke Kwankwasiya City. Gwamna Yusuf ya umarci sabbin jami'an da su yi aiki da jajircewa, gaskiya da tawali'u, yana mai jaddada muhimmancin aiki tare domin cimma burin gwamnati. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.